Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da saduwa da ku a wannan bidiyo a wannan channel tamu mai albarka, wato YMD Hausa TV. Kamar yadda kuka sani, na saba kawo mana bidiyo akan abin da ya shafi harkan yadda ake samun kuɗi a online. So gaskiya wannan platform ɗin na daɗe na kawo muku bidiyo akan sa, kuma platform ne wanda ya kamata ku mai da hankali a kansa, saboda tsakani da Allah, maganan gaskiya, wannan platform ɗin ina samun kuɗi sosai a cikin sa fiye da tunaninku. Kuma wannan platform ɗin gaskiya bai wuce kwana 20 kwata-kwata na fara aiki da shi ba, kuma yana da tsare-tsare masu matuƙan kyau. Wannan shi yasa na dage da muku bidiyo akai, domin in kana da niyya ka san harkan platform, to ya kamata ka shiga ciki wannan platform ɗin, kai rijista, ka fara aiki da wannan, kana samun kuɗi. Zan nuna muku irin kuɗaɗen da nake samu a ciki da kuma abubuwan da na cire da dai sauransu insha Allah a cikin wannan bidiyon. Kuma idan mutum yana so ya rijista da wannan site ɗin, akwai bidiyo da dama na yi wanda zan ajiye muku dukkan link ɗin bidiyon da WhatsApp group da sauransu domin ku shiga in kuna da wasu tambayoyi da sauransu. Amma akwai sharaɗi, WhatsApp group da muka buɗe, mun buɗe ne akan wannan platform ɗin. Idan har ka shiga ka tura mana wani link a ciki, so gaskiya kowane irin link ka tura za mu iya cire ka a cikin wannan group ɗin nan take. So wannan site ɗin gaskiya site ne mai matuƙan kyau a yanzu. Site ne mai matuƙan kyau a yanzu gaskiya. So kamar da kuke gani, idan ka danna site ɗin zai buɗe ma fuska kamar haka, kuna kallo. So platform ɗin nan suna da tsare-tsare yanzu haka akwai office da suka kama a Kano, babban plaza, da kuma Lagos. Suna da office guda biyu a Najeriya kenan. Kuma suna so burinsu su buɗe manya-manyan office a dukkan jihohin a wannan ƙasa tamu. Sannan kuma akwai suna da tsare-tsare dai masu matuƙan kyau. Kawai kai tsaye bari mu je nuna muku irin alherin da nake samu a ciki ba tare da ɓata lokaci ba. So kamar da kuke gani, yanzu muka fara da nan, in ka danna nan, in kai rijista da wannan application ɗin, kuna kallo wannan, kowane rana za ka zo ka danna ka rinƙa samun dala 0.01. Sannan ana invest a ciki, kuma yana da kyau matuƙa ka invest a cikin wannan platform ɗin, domin gaskiya za ka samu alheri sosai a ciki. Kamar da kuke gani yanzu gashi nan ina da dala 10. So wannan dala 10 ko 24 hours bai kai ba na same ta, kuma ina so zan iya cire kayana. So kamar da kuke gani yanzu, bari yanzu danna muku inda aka sa my abun nan, my ɗin nan. Kun kalla, kun ga nan gashi nan, nan shine fiskan dashboard ɗina. Kun kalla upgrade ɗin da na yi ni gaskiya, saboda gaskiya ina samun alheri sosai a ciki, shi yasa yanzu kun ga upgrade ɗin da na yi a kowane rana a ɓangaren aikin da nake, ina samun dala 4.9 kullum a rana. Idan kuka duba kun ga nan ina da dala 10. To na yi inviting ɗin mutane sun yi upgrade. In ka inviting ɗin mutum ya yi upgrade a wannan application ɗin, a wannan platform ɗin, zaka samu kuɗi sosai sosai da shi. Kamar yadda yanzu nake muku bidiyon nan, a duk kwana ɗaya nakan iya samun dala 20. A duk kwana ɗaya ina iya samun dala 20 kuma na cire ta zuwa cikin wallet ɗina ko in tura ta cikin banki na. So kamar da kuke gani yanzu muka zo muka danna nan inda aka sa team, muka danna inda aka sa team, kun ga ga team ɗina. Kun ga nan an ce duk mutum ɗaya in ka inviting ɗinsa ya yi upgrade account ɗinsa, a duk abun da ya samu za ka samu 60% na abun da ya samu za a baka. So in kuka duba kun ga ga yawan mutane da suka yi rijista da link ɗina, akwai mutum 1,153. In kuka duba nan, wannan new member yau ya recharging account ɗinsa. Ga total mutane da suka recharge account ɗinsa mutum 129 wanda suka recharge account ɗinsu ta ƙasar link ɗina. Total abun da na samu na commission gashi za ku kalla, na samu dala 105.25. Wannan shine abun da na samu total commission. So yanzu misali idan na zo ni na danna muku nan, na zo danna nan, so in zo ni wajen withdraw history. Kun ga na zo wajen withdraw history, abun nan withdraw history nan, bari ku gani wani abun mamaki. Za ku ga dalolin da na ciccire a ciki. So kun gani gashi nan, kun ga na cire dala nan, na cire dala 31 nan, na cire dala 29 nan, na cire dala 28 nan, na cire dala 25. Kuma idan kuka duba yanzu, idan muka zo wajen deposit history, abun da na fara da shi, kun ga deposit history, saboda na gina team ɗina, abun da na fara da shi kun gani kwata-kwata ga abun da na deposit a ciki dala 10. Dala 10 nan in ta banki za ka biya 6,200 ne. Idan ta exchanger za ka biya bai wuce ka biya 6,200 ba. In ta exchanger ne dala 10, amma wajen tura za ka tura dala 11. Idan kuma ta banki ne bai wuce ka biya 6,200 ba a matsayin dala 10 za ka upgrade nata. So wannan application din, wannan platform din gaskiya yana da tsaruka masu kyau. Sannan kamar da kuke gani a yau da nake muku bidiyon nan, yau Lahadi To duk ran Lahadi suna ba mutum kyauta. Wannan direct ne za su tura maka ta wallet ɗinka abin da ka samu. Ni yanzu sanadiyan wannan commission referral da nake da shi, a kowane ranar Lahadi ina iya samun $13 zuwa $15. Kawai karɓan wallet ɗinka za su yi su tura ma. Wannan platform ɗin sun zo da tsarurruka masu kyau wanda ya kamata gaskiya mu jarraba mu yi amfani da su, domin za mu samu alherin da yake ciki, mu rinƙa samun alherin da yake cikin wannan site ɗin. So kamar yadda kuke gani, kun ga nan gashi balance ɗina. To yanzu zuwa an jima kaɗan sai kun nan sai ya kai $20 da wani abu. So in kuka duba za ku ga gashi nan, nan kuma duk a ciki fa mashin ɗin da na renting. In kuka danna nan haka, in muka danna nan, za ku ga gashi nan asalin. Kun ga wannan asali shine na saka mashin na sai mashin na $10 da nuna muku, shine asalin upgrade ɗin da na yi. Sannan na jira site ɗina ya na samu $20 a ciki, na upgrade, na sayi mashin na $20, in ke samun $1.2 a kowane rana. Sannan sai na zo na sake na tara kuɗi a ciki ya kai $50, na sake na sayi mashin na $50 wanda yana samun $2.50 a kowane rana, wanda sai na sake na bar shi ya taru ya taru ya kai $30, na sake na sayi mashin na $30 wanda yake bani $1.20 a kowane rana. Kun ga in kuka yi lissafi, nan $1.20, nan $2.50, nan $1.20. In kuka duba shine idan kai lissafi zaka ga nan zai baka $4.9, shine abin da nake samu a kowane rana. So wannan kuma shine idan aka haɗa total da abin da nake samu daga gurin abin na referral ɗin sauran, shine ina samu aƙalla wajen $20. So gaskiya wannan site ɗin yana da kyau mu jarraba shi kuma mu fara aiki da shi yadda ya kamata. Duk bayan 24 hours ne ake zuwa danna nan start mining. Sannan zan ajiye muku link na WhatsApp group da muka buɗe akan wannan platform ɗin, da kuma bidiyon yadda za ku yi register, da bidiyon yadda ake deposit, da bidiyon komi da komi da za mu ajiye muku shi a description ɗin wannan bidiyon ɗin. Saboda haka a nan na zo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kana da hali, kana dama, gaskiya kar ka bari wannan garaɓasa ta wuce ka, kai ƙoƙari kai rijista da wannan site ɗin domin ka rinƙa samun alherin da yake ciki. A nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah haɗa mu a wani sabon bidiyo.